Na ba su zaɓi. Yau mun san hidiman bikin nan kowa ya gaji. Shin za mu fara sharing kwanaki ne yau, ko kuma dai a'a, muna buƙatar mu je ɗakin ɗaya daga cikinsu mu kwanta mu huta, in ya so gobe sai a fara sharing kwanaki?
Baban gida yau ya yi aure. Baban gida mijin mata biyun nan. Mata biyu masu martabar nan. Maryam ke ce uwar gidan nan. Maryama na ya baki.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, na ji farin ciki wannan aure da aka sa tun wajen wata 3, yau gashi Allah ya sa lokaci ta yi an ɗaura aure, an zo min da mata, uwar gidana da amaryana cikin gidana, na kalle suna jin farin ciki. An fara kawo Maryam ƙarfe 12, dan sai Maimuna ƙarfe 3. Zaman nasu yana tafiya daidai ga yadda nake so. Dama babban burina shine na ga cewa sun samu fahimta.
Allah ku kula da kanku sannan aure. Wannan so ku ɗauki shawarar can aure. Kuma jin ku sau da kafa sannan aure. Wallahi kun zamo abun adan.
Sunana Maryam, kuma ni ce uwar gida. Gaskiya rayuwar auren na ji daɗi, kuma ina farin ciki saboda na aure wanda nake so.
Sunana Maimuna, ni ce amarya. Ina farin ciki da alfahari da wannan aure.
Faɗa aure ka buga misali ga wanda bai niya ba. Aure ina so wanda ba zai iya ba.
Aka zo da ni gida, na ba su zaɓi. Yau mun san hidiman bikin nan kowa ya gaji. Shin za mu fara sharing kwanaki ne yau, ko kuma dai a'a, muna buƙatar mu je ɗakin ɗaya daga cikinsu mu kwanta mu huta, in ya so gobe sai a fara sharing kwanaki? So ɗaya daga ciki ta nuna uzurinta cewa ita tana buƙatar yau a fara kwana.
Maryam uwar gida, Maimuna amarya, uwar gida amarya.
Auren mata biyu rana ɗaya ba sabon abu bane a wurina, na sha gani ana yi. Amma gaskiya na ji wani iri da ya zo min da magana. To ba alhamdulillah, idan akwai so da ƙauna babu abin da ba za ka iya yi ma mutum ba. Na yi farin ciki sosai da ganinta, kuma ba mutum ba ce mai matsala a dai yanda muka fara. Alhamdulillah.
Tun kafin ma na haɗu da ita muna waya, nakan ɗan kira ta, ita ma ta kira ni mu gaisa kafin nan muka haɗu. Bayan mun tashi da safe, idan mun kammala da ayyukan gida, share-share da sauransu, sai mu haɗu wuri ɗaya mu ɗan hira kafin nan ya dawo. Batun kishi bai zo min ba, saboda tun da na haɗu da ita ba ta taɓa nuna min wani hali wanda ya kamata a ce ko na yi kishi ko na ji wani iri ba. Gaskiya alhamdulillahi, kuma na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ita ne.
Kishi yana tasowa ne idan maybe an tauye ma wani abu a dai yanda na ɗauki abun. To alhamdulillah, gaskiya babu wani abun da zan iya cewa amman ba daidai ba zan nuna kishi a kai. Ina ɗaukan Maryam a matsayin 'yar uwa kuma abokiyar zama.
Abin da na fara gaya musu shine na fara jawo hankalinsu da cewa kamar yadda muka fara muna tare, muna a cikin fahimtar juna, a cikin soyayya, mu daɗa ɗaukaka wannan abin da muka fara a lokacin da muke waje. Mu kasance masu ma juna uzuri, kuma mu kasance masu fahimtar juna, mu kasance masu haƙuri da juna.
Zamo abun adan nan aure. Baban gida jarumi kenan.